Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Mabuɗin haske, kashi na 18. Bayan sati ɗaya, sauri-sauri ta zura doguwar riga, cream kawai ta shafa ta fesa turare, agogo ta kalla har 9:30, ita da za su shiga jarabawa 10 daidai. Ba komai sa ta makara ba, sai aikin da momi ta jibga mata na tsigar zogale, wai dambu za ta yi musu idan ta dawo. Da haka dole ne ta tsige shi yanzu da safen nan, bayan aikin abincin safe da ta yi. Ga Aisha ba ta nan, ba ma gidan ta kwana ba, da yake sun riga sun yi hutun semester. Ƙaramar jakarta ta rataya ta fito, babu kowa a falon, hakan ya mata daɗi. Dan idan za ta iske wani a yanzu, to momi ce, ita kuma za ta nemi dalilin makararta ne kawai. A ƙasa ta nufi titi da addu'a samun abin hawa da wuri. Motar ya Faruk ta gani, kafin ta tantance shi ɗin ne, ya iso gabanta ya tsaya. Gilas ɗin tagare sauke ya leƙo. Me kika tsaya yi har yanzu baki isa makaranta ba? Kafin ta bashi amsa ya ce shigo. Ya idanuwan shi leƙe da agogon hannun shi sadda ta shiga motar. Ka fasa zuwa ofis ɗin ne? Na je na gama abin da zan yi, ya faɗi a taƙaice. Daga haka kuma babu wanda ya ƙara magana har suka isa makaranta. Ki kula, ya faɗa mata bayan ta fita. Ta gyaɗa kai. Na gode yaya. Shi ma kan ya gyaɗa ya ja motar. Daga inda yake gaban ƙatuwar bishiyar da ke kallon ajinsu, ya gyara zamansa a kan bike ɗin shi. Bai ko damu da kallon da mafi yawan 'yan matan da ke bin shi da shi suke ba. Sai ma ƙaton baƙin gilasis ɗin da ya ɗauka ya danna a idanuwan shi. Ya kalli agogon hannun shi, ƙarfe 9:55 na safe. Zan yi zaman awa 2 kenan? Shit! Ya faɗi yana cusa hannunsa a cikin sumar kanshi. Kamar yadda ya faɗi kuwa, zaman awa 2 yayi a wajen. Kuma duk wacce ta wuce sai ta tsaya ta kalle shi. Ganin ɗaliban sun fara fitowa saka ya mai da hankalin shi duka wajen. Duk da idan an gan shi za a rantse babu abin da ya ba muhimmanci sama da wayar da yake ta faman latsawa. Ganin ta nufo ta inda yake yasa ya yi saurin tashin bike ɗin shi ya nufo ta gadan-gadan. Duk yadda ta yi ƙoƙarin kaucewa sai da ya buge ta. Handbag ɗinta da wayarta suka faɗi ƙasa. Ta duka da sauri tana kama gefen gwiwarta da take jin bike ɗin ya buga. Da sauri ya sauko yana faɗin ya salam, ya salam, sannu, baki ji ciwo ba? Ɗagowa ta yi a harziƙe, dan ba za ta ce tsautsayi ba ne, saboda ga hanya nan duk amma ya rasa ta inda zai bi sai ta wajenta. Ido suka haɗa, lokaci ɗaya ta gane shi. Ta dalla masa harara tana jan yanunta daga gwiwarta. Ta fara kwashe tarkacen jakarta da suka zubo. Wayarta da biro ya ɗauko ya miƙo mata, ta ɗago ta fusge. Ban lura ba ne baiwa Allah, kin ji ciwo? Ta yi banza da shi. To mu je in kai ki asibiti a duba ki, kar ki ja min shari. Ta ɗago a lokacin da ta gama kwashe kayanta. Kin ji? Ba na so, ta katse shi. Ya yi ‘yar dariya ciki ciki. Oke, oke, mu je in kai ki gida to. Banza ta da shi za ta wuce, sai dai kafarta ta ki ba ta haɗin kai. Wash, ta faɗi tana dafe wajen. Kin gani ba? Mu je in kai ki kawai. Yadda take jin kamar kafar ta ba za ta tafi ba, kuma ta duba nisan tafiya da ke gate ɗin, ya saka ta yanke shawarar rufa kanta asiri kawai ta ɗingisa ta matsa wajen bike ɗin. Ya yi murmushi ya haye, ta hawo da kyar, ya ba shi wuta. Duk inda suka bi sai an bi su da kallo. Inda Allah ya rufa mata asiri, niƙaf ta saka. Wani kemis ya tsaya ya fakin ya sauka. To ina za ka kuma? Ta faɗi cikin jin haushi. A yanzu hankalinta duka ya koma gida. Aiki na can na jiranta. Ya juyo ya kalle ta yana murmushi ya wuce. Ita kuma ta tsuke fuska. Da leda ya fito da kuma robar ruwa a hannu ya miƙa mata. Me zan yi? Pain relief ne. Ki sha da daddare sai ki ƙarasa sauran. Ta karɓa ta buɗe jakarta ta saka. Ya saurin fuske leda ta kalle shi. Yanzu za ki fara sha. Sai na je gida. Ta ya zan tabbatar za ki sha ɗin? Kuma ba zan sha ba ina ruwanka? Da ruwana mana, ni ne na buge ki, ai dole in tabbatar ko kina lafiya. Lafiya ta ce ai, idan ma ban sha ba babu ruwanka. Ya zaro ido waje. To kuɗi na fa? Da mamaki ta ce wani kuɗin? Wanda na siyo maganin mana. Wata dariya ce ta zo mata ba shiri. Ta nuna ledan maganin. Da alama za ka yi maƙo wallahi. Ni ba zan sha magani a hanya ba. Kuma ai ba a shan magani ba a ci abinci ba. Ya cusa hannun shi a cikin sumar kanshi, ya karkace kai yana kallanta. Ta ɗauki ido da sauri. Kallanta ya ci gaba da yi. Ta ɗago kai har lokacin bai daina kallanta ba. Ta ƙara ɗauke kanta. Ta kuma juya ta gan shi har lokacin yadda yake.
Ba ni zan sha. Ta miƙa mishi hannu. Aljihu ya cusa leda ya hau mashin ɗin ya tada. Bata ce mishi komai ba shi ma haka. Wani wajen cin abinci ya tsaya ya ce sako. Bata yi musu ba ta sako ɗin, ya ce mu shiga. Ta yi tsaye, ya juyo ya kalle ta. Ta yi saurin wuce shi ta nufi ciki. Ba ta ƙauna wannan kallon da yake mata. Chips aka kawo plate biyu da lemo. Ya ja nashi yana mata nuni da ta ci nata da ido. Kamar bata gane me yake nufi ba, ta yi banza da shi. Shi ɗin ma bai ƙara kula ta ba, ya ci gaba da ci. Da ganin yadda yake cin abincin da sauri-sauri, ta ce da dama da ‘yar guntuwar yunwarsa. Har ya gama tana zaune, sai faman duba agogo take. Ya ɗauko wayar shi ya ci gaba da latsa kamar bai san da zamanta ba. Ta gyara zamanta tare da guntun tari cikin nuna salon ina nan fa. Bai kalli inda take ba har lokacin. Haushi ya kama ta. To ka tashi mu tafi tun da ka gama. Aiki na kawo. Ba wai zuwan kaina ba ne. Idan kin gama kin sha maganin sai mu tafi. Ya ci gaba da latsa wayar shi. Kallon ka raina mun wayo ta mishi. Duk lomomin da ya dinga bugawa zai ce ba don kanshi ya zo ba? Kuma ta fahimci idan har bata cin ba, to ba zai tashi su tafi ba. Wani hali da kai tsaye ta gane a tattare da shi. Kafiya. Ta ɗan ɗage niƙab ɗin kanta, ta tsakuri chips ɗin kaɗan. Ko cokali biyar bata ci ba, ya ga ta aje fork ɗin. Ya kalle ta ce wallahi baki isa ba, ba za ki min asarar kuɗi ba, sai kin cinye shi. Ta cije leɓanta na ƙasa cikin jin haushi. Sai shegen mako, ta faɗi ƙasa-ƙasa. Yana jin ta, amma ya banza da ita. Sai da ta cinye ɗin taskuwa, ta shanye lemon, ta sha maganin, kafin ya yadda suka tafi. Cikinta har wuya take jin shi saboda ƙoshin da ta yi. Har bakin gate ya kai ta tare da taimakon kwatancen da ta dinga mishi. Ki tabbatar kin shanye maganin nan. Ta harare shi. Kin san me zan yi idan biki sha ba? Ta jiyo ta kalle shi. Ya yi dariya ya ɗaga yatsunsa biyu ya nuna idon shi, sannan ya nuna ta, alamun yana kallon ta. Ya haye bag ɗinsa ya tafi. Ta sauke ajiyar zuciya ta ƙarasa shigewa gida. Ba za ta ce ga yanayin da take ciki ba a tsakanin haushi ko akasinsa. Ta yi sallama yayin da take ɗora ƙafarta a cikin falon. Faruk ya amsa mata yana tsare ta da ido. Ta yi ɗan murmushin yaƙi. Ya sannu da gida. Ashe har yanzu kana nan. Ya gyaɗa kai. Wa ya aje ki yanzu? Ye? Eh, ya faɗi. Ta nuna ƙafarta. Ya ɗan bige ni ne a wajen wucewa, shi ne maido ni gida. Ta yi tsaye tana jiran jin amsarsa. Bai ce komai ba, sai dai kallon labaran da ya mai da hankalinsa yana yi. Ta turo baki gaba ta wuce. Hijab ta cire ta da ta shiga kicin da sauri, gudun kar momi ta fito ta same ta bata ɗaura girki ba. Tana kicin ya ɗauko steamer da za ta yi dambu, ta ji motsi a bayanta. Tana juya suka haɗa ido da Faruk. Me kike shirin yi? Zan ɗora girki ne. Ke da baki da lafiya? Ta yi dariya. Kawai bigewa ne fa. Zan iya. Ba kawai ba ne, ki je ki huta. Ta tsaya tana wasa da hannu. Tunanin masifar momi take. Za ki wuce ko kuwa? Momi, momi ba ta nan, ba za ta dawo yau ba. Ya faɗi yana juya ya bar kicin ɗin. Ya ta ma fitowa ta wuce ɗakin. Har za ta kwanta, ta ji kiran sallah azahar. Ta fasa, ta watso ruwa sannan ta yi sallah ta kwanta, tunda cikinta a cike yake dam. Ki zo ki ɗauki abincinki a falo. Text ɗin da Faruk ya turo mata kenan. Ta yunƙura ta tashi. Babu kowa a falon, da alama shi ma ya fita. Ƙofar falon ta rufe, ta ɗauki abincin ta koma ɗaki. Bata ma buɗe ba ta aje gefen gadonsu, ta saka wayarta a caji ta kwanta. Can cikin bacci ta riƙa jin surutai. Dole ta tashi. Hasiya da Ummi ne suka shigo da ledoji a hannunsu. Ba dai jikin ba, Hasiya ta tambaya tana zuba mata ido. Miƙiya zaune ta da ɗan murmushin gajiyar bacci, ta girgiza kai. Na ɗan kwanta ne kawai, me kuka kawo min? Ummi ta zo da ledojin ta aje mata akan cinya. Ankonmu ne na yara Hana, lokaci na ta ja. Ta buɗe leda ta zaro kayan. Les ne da atamfa kowanne kala biyu. Les ɗin na kamu ne, mu uku za mu saka. Sai atamfar kuma ta yinin biki, har da Hafsa, wato cousin sisters ɗin su Rehana. Gaskiya sun yi kyau sosai, Allah ya kai mu lafiya. Daga haka suka ci gaba da hirar bikin. Idan Asiya ne ya kai ga kafar Fadila. Me ya samu kafarki? Ta kalli kafar. Idanun Mustapha zuciyarta ta hasko mata, ta yi saurin janye tunaninta. Bigewa ne. Ya sani? No, kar ki faɗa mishi dan Allah, har magani na sha. Da kyar ta samu Aisha ta bar magana, suka ci gaba da hira. Da daddare Ummi Aisha ta bi ɓangaren su, Fadila ce kawai a ɗakin tana karatun wani novel. Juyin da ta yi a gado, ta taɓo ledan maganinta. Ta tashi zaune ta ɗauki leda ta fito da magungunan waje. Tana kallo da tunanin ta sha ko kar ta sha.
Jefar da su ta da niyyar juya ta ci gaba da abin da take. Idanuwan shi suka gifta mata yadda yake kallanta. Ta yi ɗan ƙaramin tsaki ta jawo leda. Ke da waye kuma? Maganin ta ɓalla ta sha ba tare da ta bata amsa ba. Ta koma ta kwanta ta ci gaba da karatunta. Bayan sati 2. Wallahi har a ƙafa sai amin. Ina ƙanwa amarya? Aisha ta ɗaga baki tana ba Ummi amsa da ke faɗa mata wai mai yi wa ‘'yan mata ƙunshi ba ta yi a ƙafa sai a hannuwa kawai. Kallon da Momi ta watsa mata ne saka ta yin shiru. Ɗakinsa ta wuce ta iske Dila kwance tana bacci. Buga ƙofa ta ta buɗe ido tana kallonta. Kin kwanta kina wannan baccin mai ƙunshin na can tana rashin mutunci, wai ba za ta yi mana a ƙafa ba. Ta yamutsa fuska. Ita ta sani, ni ba wai son zaman ma nake ba, a hannu ma ya ishe ni. Kuma ta sani ƙarar ƙarya take, da yadda take son ƙunshi a rayuwarta, ba abu ne da ke ɓoyuwa a gurin duk wanda yake tare da ita ba. Kawai tana ɗan jan baya ne da lamuran gidan. Duk da ba ta da matsala da kowa idan an cire Momi. Amma hakan baya nufin za ta zaƙalƙale musu. A hakan ma ta gode da yadda suka karɓe ta. Ummun ma ta kalle ta ne kawai, a ranta tana jinjina kawaici irin na Dila. Ki wanka dai mu je ai mana, bari in je in gano abin da ke wakana. Daga haka ta fice, Dila kuma ta shiga wanka. Ummi na fita sassan sa Aisha ta wuce, inda ake wa ƙawayen Rihana lalle. Kamar yadda Aisha ta faɗa mata, hakan ta gani, yadda wasu ke magiyar ai masa a ƙafa tana ƙin yi. Abin ya bata haushi, ta taho tana masifa akan hanya ita kaɗai har ta kusa cin karo da Faruk. Ke, ina za ki haka? Ta turo baki cikin fushi. Zo, me ya faru? A miki wani abin ne? Mai lalle ce, ta faɗa mishi abin da ke faruwa. Ina ita Fadila? Tana wanka. Ya ɗan cije leɓen shi. Tana son lalle ko? Dariya ta saki. Ba dai har ka fahimci tana son lalle ba. Wani abu ne da ba zai ɓoyi ba haka. Dan ba zai ce ga rana ɗaya daga farin farcen Fadila ba, tun bayan daidaituwar zamanta a gidan. Akwai inda ake yi ne? Ta gyaɗa kai. Ok, ku shirya sai in je in aje ku. Da sauri ta zagaye shi ta shige ɗakin don shaidawa Dila. Fitowar ta wanka kenan Ummi ta shigo ɗakin tana faɗa mata yadda suka yi da yaya. Da sauri ta shirya, ta saka rigar da ta yi daidai da zaman ƙunshi suka fito. Ina zaki? Suka ji muryar Momi. Ƙunshi yaya zai kai mu. Ta tsuke fuska. Ban san rawar ƙafa uban da kike a bikin nan ba. Babu inda zaki. Sallama Daɗi ta katse mata magana. Me ke faruwa? Ya tambaya ganin yadda suka yi zuru-zuru ga ƙwalla a idon Ummi. Momi ce ta ce wai ba za mu ƙunshi ba. A kan me? Ya yi tambaya yana duban momin. Ta san halin shi sarai. Bata isa ta fara kawo mishi dalilinta ba, musamman yadda ta daɗe da sanin ya tsani bambancin da take nuna a tsakanin yaran shi. Sai kawai ta juya fu ta tafi. Akwai abin da kuke buƙata? Ta girgiza kai. To sai kun dawo. Da sauri suka fice. A wajen gate suka tarar da Faruk har ya shiga mota, kafar shi ɗaya a waje. Ummi ta fara isa, don haka ta buɗe gidan baya ta shiga. Dila ta shiga gaba. Address? Ya faɗi tare da juyowa ya kalli Ummi. Ta faɗa mishi unguwa. Daga haka bai sake magana ba. Su ma haka har suka isa. Idan an gama ku kira ni. Ya magana yana kallon Dila. Ta gyaɗa kai. Gidan kunshin suka shiga. Sun yi sa'a tana nan, ta gama yi wa wata amarya kenan. Sai kawai aka fara musu. Ba su gama ba sai bayan magariba. Kafin nan kiran Faruk biyu suna faɗa mishi ba a gama ba. Da haka suna wankewa suka kira shi. Bayan minti 20 bakwai ya zo ya ɗauke su. Fadila ya kira sunanta a lokacin da take ƙoƙarin fita ta bi bayan Ummi, da motar na tsayawa ta fice. Ta kalle shi, ya kalli lallen hannunta da ya ja sosai ya turu. A ran shi ya jira za ta tsaya a hakan, to da zai kwana yana kallon fararen hannunta da suka sha zanen lalla. Jikinta har kyarma yake jin yadda kiɗan ke tashi. Ta zare hannunta cikin na Ummi ta isa tsakiyar hall ɗin da 'yan mata ke rawa ana musu leƙi. Dariya Ummi ta hauyi don ta san babu mai tare Dila kuwa. Ban da rawa, ta tuno ka shirin da ya faru ke masa ɗazu da ya aje su. Ta rasa dalilin haka. Sai ta yi saurin kallon Dila da ke rawa. Ta ɗan ɗaga kanta alamun tunani, sai kuma ta fashe da dariya tana girgiza kai. Ta daɗe rabon da ta yi rawa irin haka. Wait, na daɗe? Ta tambayi kanta. Tun yaushe kenan? Sai ta ji kanta ya fara sara mata. A hankali ta ratsu mutanen wajen. Ta fito ta samu kujera can ƙarshen hall ɗin ta zauna, hannunta dafa da kanta. He, ta ji muryar shi kamar daga sama. Ba ta san har yaushe ne muryar shi ta samu waje a cikin kanta ba. Banza ta da shi. Ya yi ɗan guntun murmushi yana jawo kujera ya zauna yana fuskantar ta. Ya jikinki? Kin shanye maganin? Ta ɗago ta kalle shi.
Kallon nan dai da bata so yake mata. Ta kau da kanta. Na sha, na shanye kuma na warke tsaf. Shikenan? Ta ƙasan ido ta ga yadda ya gyaɗa kanshi sau biyu. Yanzu sai ka ƙyale ni in huta. Da gaske? Baki ji daɗin ganina ba? Ta kalle shi, ya kashe mata ido ɗaya. Hararar shi tai ta kau da kanta. Me yasa yau biki dafe fuskar ki ba? Saboda wannan fentin da aka miki? Sai ya saka dariya, dariya sosai. Har ta bata mamaki ta rasa me yasa yake dariyan ma. Hmm? Ta yi mashi kallon mamaki. Saboda fentin fuskan ne? Yanzu ta fahimci inda ya dosa. Kenan kwalliyar ma ce ta bashi dariya? Ba za ta iya ƙirga adadin mutanen da suka faɗa mata kyawun da ta yi a yau ba. Shi ne don wulaƙanci shi a wajen shi abin dariya ne? Ta tsuke fuska. Ki saki ranki, kawai na faɗi gaskiya ne. Ya faɗi yana ɗage kafaɗa. Ya fi wayar shi yana latsa yana yin kamar ya manta da zamanta a wajen. Haka kawai abin ya bata haushi. Ya zo ya tasa ta a gaba kuma ya yi shiru. A tunzura ta miƙe za ta wuce. Ƙafarta ta turguɗe, ta bige wayar shi ta faɗi ƙasa. Ta zaro ido ta yi saurin duƙa ta ɗauko wayar, ta ɗago tana kallon shi. Shi ma ita yake kallo hankalin shi a kwance. Ta yi raurau da idanu har suna sheƙin ƙwalla. Me? Waya ce kin saba fasa min. Na saba haƙuri. Ya faɗi cikin rashin damuwa yana miƙe ya tsaye. Idan na siyo ta zan zo na karɓi layina. Ya wuce ya barta a wajen. Ta yi tsaye da wayar riƙe a hannu, kanta cunkushe da tunaninnika kala-kala. Ta saba. Yaushe? Sai kuma ta zabura kamar an tsinkare ta, ta fara leƙen inda za ta gan shi. Gabanta na wani irin faɗuwa da sauri. Bata hango alamun shi a hall ɗin ba. Da haka ta nufi ƙofa da sauri, du ta ruɗe. Tunda ya kai su wajen kamun ya dawo, kawai hankalin shi ya kasa kwanciya. Zuwa yanzu ba zai iya yaudarar kanshi akan san da yake wa Fadila ba. Abin da yake ji ya zarce tausayi. Ya tuna kwalliyar da ta yi, da yadda les ɗin da ta sa ya matuƙar karɓar kalar fatarta. Rawa, ya furta a fili. Ya sha kama ta tana rawa a duk sanda take aiki. Haka ne sa shi fahimtar ƙaunar da ke tsakaninta da rawa. Ya girgiza kanshi. Ba dai a wannan wajen za ta yi rawa ba. Da sauri ya ɗauki makullin motar shi ya fito. Ko bakin ɗan kirki bai yi ba, ya kashe mota ya tunkari hall ɗin. Yana saka kai ya karo da ita. Kuma bata lura da waye ba, ta raɓa shi ta wuce tana wage-wagen inda za ta hango Mustapha. Fadila, ta ji murya Faruk. Me kike a nan? Wa kike nema? Ta yi shiru cikin rashin sanin amsar da za ta bashi. To wa take nema? Mutumin da ko sunan shi bata sani ba? Akan wani hasashe kawai na zuciyarta? Ta girgiza kai. Ba kowa? Ya tambaya. A tunanin amsa ce girgiza kan nata. Sai kawai ta ɗaga kai cikin samun mafita. Oke, ina Ummi, ku zo in maida ku gida. Duk da ruɗanin da take ciki, ta yi mamakin dawowar shi. Bale kuma wai su koma gida, dan ba sai zai da ya ɗauke su ba. Kai su ɗin ma bata san dalili ba. Tunda musamman ango ya aiko motoci a ɗauki kowa, dan har sun yi yawa ma sai da wasu suka juya empty. Amma a wannan lokacin, ita ɗin ma gida take buƙata. So take ta nutsu, sai kawai ta gyaɗa mishi kai. Babu irin neman da bata yi wa Ummi a hall ɗin ba, amma bata ganta ba. Sai da Faruk ya mata kira biyu, kafin ta ɗaga cikin hayaniya tana faɗin ba yanzu za a tashi ba, ta kashe kiran. Ya sani da gangan ne ɓoyewa ta yi, da haka kawai ya ce da Fadilan mu je gida? Ya tambaya da zulumin kar ta ce za ta jira Ummi. Ga mamakinsa sai ta gyaɗa kai, ta nufi motar shi. Duk yadda bata fiye surutu a gaban shi ba, yau shirin na daban ne da yanayinta ma baki ɗaya. Ba kya jin daɗi ne? Ya yi magana ba tare da ya kalle ta ba. A'a, ya yi tsammanin za ta ci gaba da magana, amma sai ji ta yi shiru. Sai ya ƙara wata tambayar kenan? Murya can ƙasa-ƙasa cikin gajiya da magana ya ce mene to? Ba komai yaya. Ya so ya ci gaba da tambayar ta sai ya gano matsala, amma rashin son magana shi da kuma tsoron tunanin da za ta yi a rai ya saka shi yin shiru. Amma zuciyar shi babu daɗi sam. Sun kusa isa gida ya dube ta. Kin ci abinci? Ta girgiza kai. Amma ba na jin yunwa. Gangarawa ya inda ake tsire ya siyo mata mai zafi da drinks ya aje mata a gefen kafarta. Sannan ya zagaya ya shiga suka ƙarasa wucewa gida. Ki tabbatar kin ci abinci. To yaya, na gode. Ta faɗi tana ɗaukar leda ta shige. Ta ji daɗi sosai akan rashin haɗuwarsu da Momi, musamman yanzu da babu kowa a gidan, ta zage ta sa ranta da gorin ta yi musu zaune a gida. Tana shiga ta aje leda a bedside ta faɗa gado ta kwanta, har lokacin gabanta bai daina faɗuwa akan tunanin da take akan Mustapha ba. To idan ba haka ba ne fa, ta tambayi kanta, sai ta samu kanta da addu'a Allah ya sa haka ɗin nema.
Sosai take son kawo ƙarshen matsalarta. Tana son tuna ko ita wace ce. So tari tunaninnika da kuma fuskokin mutane suna shigo mata akai-akai. Amma ta yadda za ta samu ta haɗe zaren tunanin nata da fuskokin mutanen ne bai yiwuwa. Sai kanta ya dinga ciwo har ciwon ta ya taso mata. Kuma duk sanda haka ta faru, yaya ba shi da sauran kwanciyar hankali har sai ya ga ta samu lafiya. Ummi da Aisha ma haka. Saboda haka ne take ƙoƙarin cire duk wani tunani a ranta, har lokacin da Allah zai kawo ƙarshen matsalarta a sadda ya so. Yanzu kuma ga wani da wani batu. Ta kalli wayar shi da ke hannunta, sai take jin kamar hakan ta taɓa faruwa, kamar dama ta san da hakan a cikin kanta. Ta rintse idonta da ƙarfi tana karanto addu'a kafin ta aje waya a cikin rashin nutsuwar zuciya ta kwanta. Bata san yadda aka yi bacci ya nasarar ɗauke ta ba. Sai can cikin baccin ta ji motsin Ummi da Aisha ta biyo ta saboda ɓangaren su cike yake da mutane. Da kyar ta tashi suna ta mata dariyar ta dawo ba a gama fati ba. Ita duk ba wannan ne matsalar ta ba. Ta yi murmushi kawai ta cire kayan jikinta, ta watso ruwa sannan ta dawo ta kwanta. Da akwai ƙura fa. Anya Mustapha. To, bara dai mu ga iya gudun ruwanka. Wai na ce ba? Ashe akwai rugun tsumin tashin hankali tsakanin Momi da Yaya Faruk. Don wannan ƙudurin nasa ba wanda za a wanye ƙalau ba ne. To ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode muku da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode muku da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.